Sai wannan bawan Allah da yake cewa ya yi aure kuma auren soyayya, sannan tun da aka yi auren gaskiya ba kwanciyar hankali, yana wuya a yi sati 2 lafiya kalau ba a ji kansu ba. Suke cewa malam kusan ta bijir ba ta jin maganarsa, har ya kai ga yana tambayan ta me matsala, sai ta nuna cewa shine ba ta so. To shine ke neman mafita.
To a irin waɗannan matsaloli la shakka yana ɗaya jikin target ɗin shaiɗan.
Na'am.
Cikin manya-manyan guraren da shaiɗan ke kai hari akwai ɓata zamantakewan aure.
Na'am. Na'am.
Ya tabbata a Sahihu Muslim hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, ya ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kujeran mulkin shaiɗan yakan shimfiɗa shi akan ruwa ko kuma yana kan ruwa.
Na'am. Na'am.
So in ya waye gari yakan tura rundunansa aiki, wanda ya zo a cikin Sahihu Ibn Hibban hadisin Abi Musa al-Ash'ari.
Na'am. Na'am.
Idan ya tura su kowa zai je yi aiki. A riwan Imam Muslim hadisin Jabir cewa kowa sai ya zo ya bashi bahasi, ya bashi bayani cewa to ni ga abin da na yi, ga abin da na yi.
Na'am.
A hadisin Jabir ce sai ɗaya ya dawo ya ce masa ban gushe ba sai da na raba shi da matarsa.
Na'am. Subhanallah.
Sai shaiɗan ya ce to kai ne, kai ne, kai ne, ya jinjina masa.
Na'am.
So wannan ya gwada mana cewa yana daga cikin guraren da shaiɗan yake taka rawa wajen wato a tura rundunansa wajen yakan ɗan adam shine kawo rashin kwanciyar hankali.
Na'am.
Tun da shari'a ta gina auratayya akan cewa a samu sakina, soyayya, nutsuwa da jinkai da rahama a tsakani, to shi shaiɗan baya son irin waɗannan abubuwa.
Na'am. Na'am. Ayyo.
Inda husuma take, to a nan dama shi yake wato aika rundunansa su je su yi aiki.
Na'am.
Wanda riwayan Ibn Hibban hadisin Abi Musa, wanda ya je ya raba tsakanin mutum da matansa bai jinjina masa har ya kai jinjina ba, cewa ya to ai za su iya dawowa su haɗe auren su gyara shi.
Tufa.
Ya ce ɗaya kuma ya ce ban gushe ba sai da na sa ya saɓa wa mahaifansa. Ce a'a, zai yi kusa ya sake dawowa su gyara, yi musu da'a, ya musu biyayya. Sai ɗaya ce ban gushe ba sai da na sa shi ya yi zina. To a nan shaidan sai ya jinjina masa.
Subhanallah.
Wani kuma ya zo ya ce ban gushe ba sai da na sa shi ya yi kisa. Shaidan ya ce kai ne, kai ne. Ɗaya ya zo ya ce ban gushe ba sai da na sa shi ya yi shirka da Allah. To waɗannan sai ya sanya masu hulunan sarauta saboda ya nuna cewa sun yi bajinta a aikinsu.
Na'am.
To ɗan uwa, wannan mataki na ɗaya mu san da shi cewa shaiɗan abadan baya son wannan.
Na'am.
Saboda haka a yi ƙoƙari wajen lizimtan duk wani abin da yake na saɓon Allah a gidan,
Na'am.
kallace-kallacen da ba su dace ba, sa kayan da ba su dace ba, a lizimci ambaton Allah, kiyaye salloli ga ita kanta.
Na'am. Na'am.
Duk waɗannan kofofi ne da shaiɗan yake amfani da su idan aka yi wasa da su zai shigo.
Na'am.
Yanayin shiga, yanayin abubuwan da suke faruwa na kaɗe-kaɗe da kallace-kallace a gida sukan gayyato shaiɗan.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a yi ƙoƙarin ɗora turbar rayuwan a kan yadda addini ya gina rayuwa. A kiyayi abubuwan da za su janyo shaiɗan a gida. Sallan nafila a gida shaiɗan baya son sa. Da hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim asalinsa, annabin Allah yake cewa akwai hadisin Abdullah bin Umar, akwai hadisin Abi Huraira, wanda a riwayan Muslim na hadisin Abi Huraira ce kar ku riki gidajen ku kaman kaburbura ba ku a sallan nafila a ciki.
Na'am.
Sai ce gidan da ake karanta suratul Baqara shaiɗan baya kusantansa. Kenan yawaita sanya alqur'ani da kuma kiyaye zikirai na wayewan gari da na yammaci da lokacin kwanciya, waɗannan rigakafi ne, da lura da basmala lokacin cin abinci da lokacin shiga gida sallama, waɗannan duk sukan kare waɗansu fitintunu na shaiɗan.
Na'am.
Da kuma yanda na faɗa yanayin ɗinke shiga, cewa a kiyaye waɗannan abubuwa, da kuma nasiha, jan hankali, a yi ƙoƙarin gano menene, kamar yadda na faɗa a san cewa wannan fage ne na shaiɗan.
Shiga. Na'am. Na'am.
Kullum Ba za a rabu da wannan ba. So da ka yi ƙoƙari kar ya ɗauki mataki da wuri, ya yi ƙoƙarin dai duba waɗannan abubuwan da muka faɗa. Insha Allahu ta'ala za a samu canji idan Allah ya sa ita ɗin ma ta ba da haɗin kai wajen kiyaye waɗannan abubuwa. Wallahu ta'ala a'lam.
Amma Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.